Daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya'udu ba'da ahlihi, ya kasance yana zuwa dubiya, yana zuwa gaida wata daga cikin matansa, yamsahu biyadihi al-yumna, sai ya shafa da hannunsa na dama mai albarka, ya ƙulu ya ce, Allahumma rabban nasi, ya Allah Ubangijin mutane, azhibal ba'as, ka tafiyar da wannan cuta, ka tafiyar da wannan rashin lafiya, ishfi, ka ba da lafiya, anta shafi, kai ne mai warkarwa, shifa Allah yugadiru saqama, warakar da baya gagaran kowane irin cuta. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun yi tarayya wurin fito da shi. Imam Bukhari kamar yadda yake cikin Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 206. Imam Muslim da rakamin hadisi na 2191. Hadisin ya karantar da mu abubuwa kamar haka. Na ɗaya, iyadatul marid min huquqi ahli al-islam ala ba'dihim, wa hiya ahaqqu fil ahli min ghairihim. Abu na farko, mun gane cewa gaida mara lafiya min huquqi ahli al-islami ala ba'dihim, yana daga cikin haƙƙin musulmi ya junansu. Wannan haƙƙi ne a kansa ya gaida ɗan uwansa in baya da lafiya. Haka nan ma shi ma haƙƙi ne a kansa ya gaida ɗan uwansa in baya da lafiya. Sannan wahiya a haƙƙu fil ahli min gairihim, ya fi kuma zamowa haƙƙi, ya fi ƙarfi wurin kasancewansa haƙƙi fil ahal a game da abin da ya shafi iyalai. Iyalai, dangi, in ba da lafiya haƙƙi ne mai ƙarfi a ji a duba shi. Wani matansa ne ma ba ta da lafiya amma ba zai shiga ba ya gaishe ta. Ana samun wannan matsalar. Ko dai duk yana jin tsoron ɗayan, ko ba haka? Wala Allah amaryan barkono ne ko uwar gidan mai zafi ne, yana jin tsoron kada ya je ya duba amarya a ɗakinta a ce ya kai kanshi, ai ba kwananta ba ne, ya za ka yi ka shiga, kaza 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 kaza. Duk wannan ba dalili ba ne. Jama'a muna ganewa? So long as ba ta da lafiya, to haƙƙinta ne a je a duba ta. Abu na biyu, istihbabul mashi alal marid. Mustahabi ne idan mara lafiya yana kwance ka je duba shi, a shafa mara lafiyan ko a shafa inda yake da ciwo ɗin ko a taɓa wajen. Wa anna zalika ya ɗauke ku? Wa anna zalika fihi ta'sirun azim. Wannan shafawa yana da tasiri mai girman gaske. Wa annahu sababun min asbabi shifa bi iznillah. Kuma sababi ne daga cikin abin da yake musabbabai na waraka, sababi ne na waraka da izinin Allah. A shafa mara lafiyan ko a taba inda yake ciwon kai ne yana ciwo, a shama, a yi wannan addu'a din, Allahumma rabbin nasi azhibal ba'si washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqma. Abu na uku, ikhtiyarul yumna alal yusra dalilun ala ikramiha anil shimal. Zaɓen hannun dama akan hagu, ma'ana a yi shafan da hannun dama, alama ne ko dalili ne da yake nuna cewa hannun dama ta fi hannun hagu daraja. Wa hadha ma'ana la yafhamuhu ghayra ahli al-islam.
Wannan wani karatu ne, ma'ana ce, wani point ne mai girman gaske banda babu wanda yake fahimtar wannan sai musulmi. Domin wanda ba musulmi ba baya fahimtar haka, shi yasa yake ci da hagu, har ma yana ganin kaman burgewa ne ci da hagu. Ko in an je hotel a kawo fork, a kawo knife, sai ya ɗauki fork da hannun hagu, ya ɗauki knife, wuƙa, da hannun dama, a danna abin da za a danne, a matse shi a kan tirai, a yanka, a cokala da hagu, a ci ana toroko. Sheɗan shine yake ci da haguna. Jama'a, muna fahimta? Mutum musulmi yana kiyaye wannan, yana cin abin da zai ci ne da dama, yana kuma fifitawa da daraja dama, yana bayarwa da dama, yana karɓa da dama, yana jinjina da dama, yana sallama da dama, yana gaisuwa da dama. Jama'a, muna fahimta ko? Zalika li'anna al-yumna, li'anna al-yamina lamma kanat tayyiba kana laha asrun min jinsiha. Domin daman nan da ake batu a kai, lamma kanat tayyiba kana laha asrun min jinsiha, saboda kasancewanta mai tsarki, to tana da tasiri a jinsinta. Shi yasa in ma zaka taɓa ƙasa, domin in zaka yi addu'a kana da dama ka ɗauki yatsa haka ka taɓa a ƙasa, ka goga a ƙasa, ka ɗaga shi sama, ka karanta addu'a, ka shafa a jikin mara lafiya, kamar yadda muka karanta a hadisin baya ko. Sannan abu na gaba, ashafi huwa Allah. Mun gane cewa mai warkarwa shine Allah, babu wani wanda yake warkarwa sai Allah ta'ala. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ta'ala ya ce, wa iza maridtu fa huwa yashfi, a cikin suratul shu'ara aya na 80. Allah ta'ala da kansa ya ce, wa iza maridtu fa huwa yashfi. Idan na yi rashin lafiya, ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sauran al'umma, wa iza maridtu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin. Allah ta'ala shine yake da ikon warkar da ni, shine kuma yake warkar da ni.
Wannan abu ya ke. A kun kwata ne. A wallahi wallahi ba. Yara. Wutan da ya ɗauke gaba ɗaya.
Abu na gaba shine
Yaran.
at-tadawi wa ta'atil asbab la yaqdahu fi tawakkul, bal huwa haqqut tawakkul, lakin yanbaghi an yakuna ta'alluqul mar'i bihi, ta'alluqul mar'i bi rabbih la bil ashiya. At-tadawi, yin magani, wa ta'atil asbab, da yin amfani da duk wani abu daga cikin sababin da yake bayuwa ya zuwa ga samun lafiya, wato jinya kenan. Ka sha magani ko ka yi wani abin da aka ce yinsa yana kawo lafiya. Duk waɗannan abubuwa ɗin la yaqdahu fi tawakkul, baya ɓata tawakkali, baya nuna cewa mutum ba shi da tawakkali, bal huwa haqqut tawakkul. Bari ma dai ka ji, yin wannan shine haƙƙi na tawakkali, babban alama ne na cewa mutum yana da tawakkali. Jama'a, muna ganewa? Lakin yambari, sai dai ya dace an yakuna ta'alluqal mar'i bi rabbih la bil ashiya. Mutum dogaransa ya zama ya dogara ne da ubangijinsa, ba da wayannan abubuwan ba. Fine, zaka je baka da lafiya, zaka je asibiti, za a rubuta magunguna. Wannan rubuta magunguna da aka yi, wannan baya nuna cewa kuma maganin shine zai warkar da kai, ko shine alama na cewa Maganin ne ya warkar da kai? Babu. Waye mai warkarwa? Allah.